من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu cikin wannan group, wadda shike muna ɗauko wasu abubuwa wajen malamai, mu kuma almajirai muna zakkuwa muna saurarawa mu amfana, kuma sauran ‘yan uwa su amfana da abin da mun ka jiya. To, inda mun ka tsaya shekaran jiya bisa kan maganar mu ta tsakanin ma'aurata. Yau muna ɓangaren maza. Jiya mun yi magana bisa kan su ma mata, abubuwan da sun ka dace da su da yadda ya kamata su yi, saboda shi aure ibada ce. Duk in matsala ta shigo ciki, to hanyoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna su ne ya kamata mutum shi bi, sai shi samu shi ta cikin wannan matsaloli. Yau magana ta koma akan maza. Menene? Akwai wani abu kaɗan wanda yake yana amfani cikin zaman auratayya tsakanin mace da namiji, amma maza mafi yawa ba su kula da shi ba. Misali, matan mutum ta shirya, ta sa kaya na ƙwarai, ta yi wanka, ta sa turare, mai gida kana zaune, ta biyo gaba gare ka ta tsaya. Ba za ka iya ce mata, "Kai wance, gaskiya shirin ki yayi kyau. Kai wance, gaskiya ke yi. Kai wance, gaskiya irin ki ma akwai wuya fa." Ba ruwanka, sai mace ta shiga cikin makewayi ta shirya, ta yi awa guda tana shiri kahin ka hito. Lokacin da ta hito tana son ka gane ta, ka dube ta, kai lokacin ka tashi ka tafi. Wannan mata shina cuta musu da ciki. Kuma ko ka zo ka iske mace tana wani aiki, "Kai wance, ke gaji, gaskiya ke gaji yau, ke wahala. Da ma na ɗan kama miki." "A to mai gida bari." Wannan abu shine amfanin mace. Ko kuma ka siyo wani abu, tuwahi ko wasu kaya ko wani abu. A wani abu ne ni gani ga wata mace bisa wani hoto ko bisa wani abu, shi ne zo in ka miki. Mace tana jin daɗin wannan. Kuma wannan abu duka ibada ne. Lada za ka samu. Kana faranta mata ranta, kana yi mata magunguna masu daɗi. Amma ba da inda wata ‘yan magana ta taso ta yi maka wani abu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi halin mata. Da an ka tambayi mata Annabi ta faɗi halin Annabi, mi ta fara faɗi? Ita sai ta ɗauke gaba ɗaya duk abin da ya yi. Ta ce, "Kana khuluquhu alquran." Wai ɗabi'un Annabi. Ita in tana dibin Annabi kamar tana karanta Alƙur'ani, saboda ɗabi'un shi tsakanin shi da ita. Mace ce wata yabi mijinta haka. To saboda haka yau maza ga abin da ya kamata kuma ku yi. Ko kuma cikin gidanka mata da yawa sai ka ɗauki a misali kuɗin kayan miyan wata sai ka miƙa ma wata wadda ba gidanta kake ba, ka ce ki bata. Alhali kai kuma gidanta ka kwana, tare da ita ka kwana, kana iya ka bata haƙƙinta, ka ce mata, "Wance, ga kuɗinki, ga kuɗin abincinki." A'a, sai ka ɗauki kuɗin ka ba wata don ka ƙara ɓata mata rai. Ko kuma yau kwananta ne, tana ji tana gani sai ka ɗauki kwananta ka tai ka kai ma wata. Ko kuma tana ji tana gani in ka shigo gidan sai ka sayo wani abu ka kawo wancan wuri, ka sayo ka kai wanga gida, in ma gida uku ne, kowane gida sai ka kai. Amma wagga bawan Allah ba kai mata wannan ba. Shina yiwuwa ta yi wasu halulluka da ba su birge ka ba, ko ta yi wasu abubuwa da ba ka jin daɗi. Amma wannan bai hana abin da duk ka ba wasu ka bata, wannan haƙƙinta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce, in mutum ya zo muku wanda kun ka yarda da addinin shi da ɗabi'un shi na ƙwarai, ku ba shi aure. Ba a ce mai yawan sallah ba, ko mai yawan karatu, ko mai wani dogon ilimi, ko mai haka, ko mai haka. Saboda haka arme ibada ce. Wannan shi ne abin da ya kamata maza, wasu iyayenmu, wasu yannunmu, mu rinƙa yi ma iyalinmu. Mace ba ka sa ta cikin gida mai kyau, ka sa ta cikin mota mai kyau, kana ba ta abinci mai kyau, kana ba ta sutura, amma kullum zuciyar ta ɓata mata kake yi. Sai kana nuna ai in tana ta ga dama ta zamana, in ta ga dama ta tafi. Baka tunani kana da ƙauna wani gida, baka tunani kana da ya wani gida, baka tunani kana da uwa wani gida, baka tunanin haka. Ga abin da Annabi ya ce ai ma mata abin ƙwarai, wastausu bin nisa'i khairan. To ga ɗan bayanin da zan sake tuna muna abin da ya shahi kaɗan cikin abin da ya komo ga maza kashi na farko. Tunda mun yi kusan yau tabarakallahu kashi kusan na 16 muke, nan mace nan namiji. Allah ya amfane mu kuma Allah ya ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.